Good morning all of you. Da fatan kowa yana nan lafiya, ya sanyi. Zan yi ƙoƙari wajen fayyace muku duk abin da shi wannan technique ɗin yake tare da shi. Shi in kuka duba za ku ga farko da farkon screen ɗina, za ku ga cewa in kuka zo code, ga nan code ɗin, za ku ga cewa ina amfani da only gold ne a wannan market ɗin. Bana amfani da wayannan su GBP USD, waye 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 waye. To, da farko ina so na ɗan yi making clarification a nan wurin. Number one tip, in kana so ka samu progress a sanin kasuwan nan, dole ka ɗauki market ɗaya ka yi studying ɗinta. Kowace kasuwa tana da yanayin yadda ake tafiyar da ita. Ina fata kun gane. Eh, kuma wannan strategy ya fi aiki a gold a cikin duka waɗannan currencies ɗin kenan. Yauwa, sai kuma indices ma. Indices ma yana aiki sosai. So yanzu za mu shiga ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu shiga wurin yadda ake seta su waɗannan moving averages ɗin da nace ku saka. Sun kai su uku ma, jiya na ce biyu amma uku ne. So yanzu za mu yi ƙoƙari a shiga insha Allahu. Da farko idan ka shigo market, in ka buɗe, in ka zo wurin chart ɗinka, in ka yi clicking akan chart, to sai ka ɗaga kanka sama. Za ka ga wani wuri da aka yi F sign haka, wannan kenan, sai ka shiga. So idan ka shiga, za ka ga wurin da aka ƙara saka M F ɗin nan, F plus da kuma main chart. To shi za ka yi clicking. Idan ka yi clicking, za su kai ka inda moving averages ɗin da suke. Sai ka ɗauki ɗaya daga ciki, sai ka seta. Idan ka ɗauki wannan misali moving average ɗin nan ka shiga, to ana so ka seta shi kamar haka. So bayan ka gama sawa, ka sa 14, method ɗin simple plus, sai blue, to sai ka danna done. Ga can done a sama. Ga can done a sama. Haka bayan ka yi wannan, sai ka ƙara komawa. Sai ka ƙara komawa nan. Ka ƙara danna wannan abun, ka ƙara ɗauko moving average ɗin. To amma idan ka tashi this time around, ana so ka mayar da shi, sai ka sa 7. Instead of 14 ɗin sai ka sa 7. Ka ga 7 ne kawai bambanta da shi da kuma red color. Abin da ya bambanta kenan. Wannan shine abubuwan da ya bambanta shi wancan moving average ɗin da muka saka. To bayan ka yi haka, sai ka ƙara dawowa, ka ƙara shiga, ka ƙara shiga. In ka ƙara shiga, ka ƙara ɗaukowa moving average ɗin. So in ka ƙara ɗaukowa moving average this time around, sai ka bar shi exponential, sai kuma ka sa 200. Bara ku gan shi yanda na sa. Ina fatan gashi nan kun gani. Nan 200 ne. Sannan kuma method ɗin exponential. Shi kaɗai ne exponential 200 ɗin. Sannan kuma color ɗin gashi nan green. Shi kenan. In kuka yi haka, kun gama seta duka wa'yannan setup ɗin na moving averages ɗin. So shine za ku gan shi kaman haka. Ina fatan kowa ya gane. Shine za ku gan shi kaman haka. Ya fito. Ina so ya ɗan nuna mun hopefully. Yauwa, shine za ku gan shi kamar haka. Ga Nan 200 ɗin nan, ga nan blue ɗin nan, in kun tuna, shine 14 moving averages. Sai kuma jan nan, jan layin nan, shi kuma shine 7 simple average. So wannan shine. A bidiyo na gaba zan yi ƙoƙari na gaya muku yadda ake amfani da shi.